أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين، وإمام المتقين، وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 28 ga watan Shawwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan huɗu, miladiya 2026. Za mu ci gaba da karatunmu wanda muka saba a cikin littafin Riyadus Salihin na Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf al-Imamun Nawawi alaihi rahmatullah, wanda muka saba gabatarwa a wannan masallaci kuma a wannan zawiya mai albarka. Tunda muka ba da hutu gabanin azumi, sai yau ne Allah ya kaddara dawowanmu karatun hadisin da muka saba yi din. Sakamakon a azumi mun ɗaura tafsirin Alkur'ani mai girma, sannan kuma immediately bayan sallah muka Allah ya azurta mu da tafiya ziyarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kuma muka je Masar, muka ziyarci manya-manyan malamai, kuma muka ziyarci al'imamul Hussein da 'yar uwansa Asayida Zainab da Asayida Nafisa da Sayyiduna Aliyu Zainul Abidin, muka je makam ɗinsa da kuma sauran sada shugabannin Ahlul Baiti. Allah ya ba mu albarkacinsu, kuma Allah Ubangiji ya bar mu akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kai tsaye za mu shiga cikin karatunmu. Muna cikin Kitabul Ma'amurat, babin da yake bayani akan haƙuri. Muna hadisi na 49, za mu shiga hadisi na 50. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala: qadima Uyayna ibn Hisn فنزل على ابن أخيه الحر بن قيس، وكان من النفر الذي يدنيهم عمر رضي الله عنه، وكان القراء أصحاب مجلس عمر رضي الله عنه ومشاورته كهولا أو شبانا. فقال عيينة لابن أخيه: يا ابن أخي، لك وجه عند هذا الأمير، فاستأذن لي عنده. قال: فاستأذن، سأستأذن لك عليه. قال ابن عباس: فاستأذن الحر لعيينة فأذن له عمر، فلما دخل عليه قال: هي يا ابن الخطاب، فوالله ما تعطينا الجزل ولا تحكم فينا بالعدل. فغضب عمر رضي الله عنه حتى هم أن يوقع به، فقال له الحر: يا أمير المؤمنين، إن الله تعالى قال لنبيه: خذ العفو وأمر بالمعروف وأعرض عن الجاهلين، وإن هذا من الجاهلين. Hadisin Ibn Abbas ya ce Uyainatu bunu Hisnin ya zo gurin ɗan uwansa Alhurru bin Qais. Shi Alhurru bin Qais yana cikin wanda Sayyidina Umar ibn al-Khattabi ya kusantar da su gare shi, saboda Sayyidina Umar ya kasance sahabbansa wanda yake zama da su makaranta ne, haka wanda yake shawari da su duka malamai ne. Kuhulan, daga cikin gwaraza. Idan an ce alkahlu, shine wanda ya shige shekara 30 bai kai shekara 50 ba, shine alkahlu. Kuhulan kanu au shubbanan, gwaraza ko kuma matasa.
Faƙala Uyainatu libni akhihi, Uyaina sai ya faɗi ma ɗan uwan shi, ya ce, ya kai ɗan uwana, laka wajhun inda hadha amir, kana da alfarma a gurin wannan sarkin, yana nufin Amirul Mu'minin Umar kenan. Fasta azinli alaihi, ka nema min izininsa in gan shi. Ƙala, sai ya ce, sa asta'zinu laka alaihi, zan maka iso na nema maka izinin ganinsa. Ƙala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce, fasta azana hurru li Uyaina, sai Hurru ya nemi izini ya yi iso wa Uyaina. Fa'adina lahu Umaru, sai Sayyidina Umar ya yi masa izini. Falamma dakhala alaihi, lokacin da Uyaina ya shiga gurin Sayyidina Umar, ko lokacin da shi Uyaina ɗin aka masa iso ya shiga gurin Sayyidina Umar, sai ya ce masa Sayyidina Umar, hi yabna al-Khattabi, jimana, kaman irin magana da ka yi wa mutum wanda a ciki da akwai kaman barazana, kai jimana ya kai Umar ɗan Khattab. Fa wallahi ma tu'tina al-jazla, wallahi baka mana kyauta mai gwabi, wala tahkumu fina bil adli, kuma baka yi mana hukunci a tsakaninmu da adalci. Fagadiba Umaru, sai Sayyidina Umar yayi fishi da wannan magana, hatta hamma an yuqi'a bihi, har sai da ya himmatu ya sa a hukunta shi. Faqala lahu al-Hurru, sai Hurru ya ce, ya amiral mu'minin, ya kai shugaban muminai, inna Allah qala li nabiyyihi, Allah ya faɗa ma annabinsa Annabi Muhammad, khuzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Kayi riko da afwa, kuma kayi umarni da kyakkyawan aiki, kuma ka kawar da kai ga barin jahilai. Hurru sai ya ce, wa inna hadha minal jahilin, wannan Uyaina din yana cikin jahilai. Abdullahi ibn Abbas ya ce, wallahi ma jawazaha Umaru hina talaha alaihi, wallahi Sayyidina Umar bai ƙetare wannan ayan ba lokacin da Hurru ya karanto masa wannan aya. Wa kana waqafan inda kitabillahi, Sayyidina Umar ya zamo mai yawan tsayuwa akan Alqur'ani, mai yawan tsayuwa akan littafin Allah. To har yanzu rawahul Bukhari, wannan hadisi na Bukhari ne. To har yanzu idan muka kalli wannan hadisin da mu ga duka yana dunkulo mana ɗabi'a ne na haƙuri da abin da aka gini babun kenan a kai dama. Yana daga cikin fa'idodin wannan hadisin isharan da Sayyiduna Abdullahi ibn Abbas ya yi na cewa shi Sayyiduna Umar ya kasance mafi yawan fadawansa, abokan zamansa, abokan majalisansa da shawarinsa masu ilimi ne, makaranta ne. To wannan ma ana kira ga mutum da ya zamo babba, ya zamo mai mulki, ko ya zamanto mai wani alfarma, to ya kewaye kansa da masu ilimi, kar ya bar jahilai su zo su kewaye shi. Domin idan ya bar jahilai suka kewaye shi, to da su yi ta afkawa da shi a cikin fitintunu da matsaloli, da su kawar da shi akan hanya madaidaiciya. Dan idan Allah Ubangiji yana son mutum, yakan haɗa shi da mutanen kirki wanda da su na nuna masa abu mai kyau. Haka Allah ya faɗa wa manzansa, wa shawirhum fil amri wa iza azamta fatawakkal ala Allah. Kuma manzon Allah ya faɗi a cikin wani hadisi, iza arada Allahu bi malikin khairan iktara lahu wazira sidqin. Idan Allah yana son shugaba da alheri, sai Allah ya nema masa fadawa, ya nema masa waziri mai gaskiya, mai ilimi. Idan ya mance, sai ya tuna masa, ya ce ka ce kaza, sai ya tunatar da shi. In ya kuskure, sai ya ce a gyara kaza, sai ya tada shi. To amma idan ka ga mutum iya jahilai ne suka kewaye shi, to wannan ka istidlali da wannan akan cewa wannan mutumin Allah bai waffaka shi ba. Duk wanda Allah ya waffaka shi, to da kaga Allah ya tara masa mutanen kirki. Maulana Shehu Ibrahim Inyass yana cewa, nafa anniyal ashrara daha wa saqali rijal tuqa wal ilmi wal rushd wal fawzi. Allah ya raba ni da mutanen banza, ya haɗa ni da masu ilimi, masu shiriya, masu tsoron Allah. To shine suke cewa Idan kana son ka hukunta waye mutum kuma menene matsayin mutum a duniya da lahira, to ka kalli waɗanda suke kewaye da shi, shine zai baka ilimi akan haka. To dai ala ayi hal, wannan yana nuna mana cewa mai mulki ko mai alfarma ko mai daraja cikin mutane ya kewaye kansa da malamai domin suna nuna masa abu mai kyau, amma ba malaman kwaɗayi ba. Ana maka maganan malamai masu tsoron Allah, malamai nagartattu, malamai masu tsantseni, ba masu zuwa suna kwankwasa kofan an ki buɗe musu amma sun dage suna kwankwasawa dole sai sun shiga ba. Kaga wannan ba malami bane, wannan ɗan duniya ne kawai. Allah ya kiyaye mu. Sannan daga cikin fa'idodin wannan hadisin shine idan mutum ya nemi alfarma a gurinka ka isar da bukatansa zuwa ga wani babba, to isar da wannan bukatan yana daga cikin nagartattun ayyuka da Allah yana son haka. Kana da alfarma a gurin wani mutum mai daraja, ko kana da alfarma gwamna ya san ka ko shugaba ya san ka, sai aka zalunci wasu mutane sai suka zo gurinka suka ce muna kamun kafa da kai ka mana iso gurin wane, to idan ka isar da wannan bukatan yana daga cikin halayen muminai. Hasali ma manzon Allah ya ce man ablaga sultanan hajata man la yastadi'u iblagha hajatihi sabbata Allahu qadamaihi ala sirati yawmal qiyamah. Wanda ya isar ma babba bukatan wanda ba zai iya isar bukatansa ba, to Allah zai tabbatar da digadigansa akan sirati ranar alkiyama. Don haka idan ka san wani mutum mai alfarma, ko ka san wani mutum da ake bin shi wani haƙƙi, ko ka san wani mutum da yake taimako, sai ga wasu sun zo, sai ga wani mara lafiya ya zo yana neman ka masa iso, to ka je ka yi wannan isan. Yana daga cikin halayen muminai kuma yana daga cikin halayen nagartattun mutane. Na uku daga cikin fa'idodin wannan hadisin, wanda ma shi ne jigo cikin kawo hadisin, ka tunatar da mutum lokacin da yake bukatan tunatarwa. Saboda akwai lokutan da mutum yana bukatan wanda zai tunatar da shi, ko da malami ne shi, ko da waliyi ne shi, yana bukatan wani makusanci da zai tunatar da shi. Domin akwai lokacin da bashariya take fisgan mutum. Duk yanda mutum ya kai da matsayinsa da ilimin shi, to bai fi ƙarfin bashariya ba. Wata rana bashariya za ta iya ƙoƙarin ta yi tahakkum a kansa ta hanyar fishi, ko ta hanyar kwaɗayi, ko ta hanyar wani bukata, ko ta hanyar wani sha'awa, ko ta hanyar wani al'amari. Akwai lokacin da bashariya za ta fisge shi. To idan yana tare da mutumin kirki sai ya ce wane da kaza ka aikata shine ya fi, to a lokacin sai ya dawo cikin hayyacinsa sai ya aikata wannan abu. Saboda haka idan kana tare da mutum, babban mutum, sai wani gaba ya zo sai kaga zai yanke hukunci mai tsauri wanda ba haka ya kamata ya yi ba, to sai ka ce masa ranka shi daɗe, ai da kaza aka yi, tare da girmamawa da mutuntawa, ba tare da ɗaga masa murya da nuna masa yatsa ba. To har yanzu wannan ma yana nuna mana ka tunatar da mutum. Ai yanzu Sayyiduna Umar ibn al-Khattab lokacin da Uyaina din ya ce masa hiya Umar, shine ya tunatar da shi kuz bil afwi, ka yi riko da afwa. Lokacin da kake da ikon karama ka yi intiƙami, to ka yi afwa. Wa'mur bil urfi, ka yi umarni da mutunci da nagarta da kyakkyawan aiki. Kar ka ziga mutum lokacin da kaga mutum yana son ya yi wani hukunci na ta'asa, ko kaga mutum yana cikin fishi, sai ka zo kana ziga shi kana faɗan magana, karama, ka ɗau mataki, ka yi kaza. To wannan shaiɗan ne mai irin wannan ɗabi'a. Lokacin da kaga mutum ya yi fishi, ko lokacin da kaga mutum yana shirin ɗaukan mummunan mataki akan wani, ko lokacin da kaga mutum yana son ya huce fushi, sai ka ce masa a yi haƙuri dai, a yi haƙuri, ai ga abin da Allah ma ya ce. Dan Allah ya ce wa Annabi Muhammad ka yi riƙo da afwa, shi ne shugaban kyawawan ayyuka gaba ɗaya. Lokacin da aka maka laifi kuma kake da ƙarfin da za ka hukunta wanda ya yi laifin, sai ka ce masa to na yi afuwa saboda Allah. Wannan shine umarnin da Allah ya yi wa manzon Allah, kuz bil afwi, ka yi riƙo da afuwa, wa'mur bil urfi, ka yi umarni da kyakkyawan aiki, wa a'rid anil jahilin, ka kawar da kai ga barin jahilai. Akwai abin da da a zo a yi maka a gaban idonka, typical ka san wannan abin rashin mutunci ne da rashin nagarta ne, amma idan ka kula da wanda ya maka, ka gane jahili ne, ka gane wani abu ne ya ciyo shi, Shikenan sai ka rabu da shi, ka masa uzuri saboda jahilcin da yake da shi. Akwai wanda yana yi maka abu za ka gane cewa wannan yana da hankali kuwa. Idan ka lura, wata rana Sayyidina Rasulullah yana cikin sahabbansa, sai wani ya zo balarabin ƙauye, yana zuwa ya shiga masallaci, yana shiga masallaci ya kunce izarinsa, ya kama fitsari a cikin masallaci. Sahabbai suka kama tsawa, kai waye wannan, waye wannan? Aka cire takalmi za a bige shi. Annabi sai ce ku bar shi, ai jahili ne, ai ba ƙauye ne, ku nemi gugan ruwa ku je ku zuba a gurin shi ne, shi kuma ku ce mishi ba haka ake yi ba. Shi masallaci gurin ibada ne, ba gurin bawali ba ne, ba gurin bayan gida ba ne. Haka kuwa suka aikata. Da ya zo sai yana murna yana ce Allah ya ji kaina ni da Muhammad, amma ban da sahabban, saboda shi yana ganin ai ana an zo za a hana shi biyan bukatan sa ne. To kaga wannan menene ya jawo haka? Jahilci ya jawo haka. Jahilci yakan sa mutum ya aikata mummunan abu. To idan ka gane mutum jahili ne, to shikenan sai ka ɗaga masa kafa kawai. Ko mutum ya zo ya zage ka a cikin mutane, zagin cin mutunci, kamar yadda haka za ka gani kana cikin tafiya akan hanya, kawai wani mai acaɓa ne sai ka ga ya zagi babban mutum, ya ɗura masa ashar. Kawai wani mistake na kuskuren abun hawa ya faru, sai ka ga an zagi mutum mai mutunci, zagin cin mutunci da tsaman nama. Shi yasa da aka ga wasu suna shan wahala ƙwarai da gaske. Me yasa suke shan wahala? Sun yi wani laifin da ba su san su ma lokacin da suka aikata wannan laifin ba. Ka je ka zagi wani wanda yake da alfarma a gurin Allah, ko kai kake da gaskiya bai halatta ka zage shi ba. A ya yi mistake ne a abun hawa, a'a ya dan bige maka abun hawa, ka juyo ka masa mummunan kalma, kuma ka murɗa abun hawanka ka tafi, ka san ba za ka tsaya ba, ballantana ma a ce me yasa ka aikata wannan. To wannan abun da ka aikata da ka iya guntsan. Wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Bayin Allah, bayin Ubangiji Ar-Rahman, wanda suna tafiya a ƙasa a hankali, ba su tafiya da takama, ba su tafiya da jiji da kai. Kuma idan wani abu ya haɗa su na magana da jahilai, jahilai suna ƙoƙarin su yi musu ko su ci mutuncinsu, sai su ce salaman, aminci, magana ya ƙare, iyakan magana kenan. To wannan su ne bayan Allah, zaɓaɓɓun Allah. Bara ka ga bawan Allah ya buɗe baki yana faɗa da jahili yana abin nan. In kai faɗa da jahili, kai ka sako akan matsayinka kenan, kai ma ka zama jahili a lokacin, sai ka bar shi kawai. Haka idan ka ga wanda hasada ta ciciyo shi, ya zo yana huce fushinsa saboda bala'in abin da ya ganka a cikin ni'ima da kwanciyar hankali, to shi ma kar ka yi faɗa da shi. In ya zo ya gama al'amarinsa, ka ƙyale shi kawai. Ai ka riga da ka san ciwon da yake damunsa, ai mara lafiya ne a lokacin. Yaushe za ka tsaya ka tanka wa mara lafiya? Yaushe za ka tanka wa mai ciwo? Ciwo ne yake damunsa. Babban abin da za ka masa shine iza na ɗaka safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukutu. Idan wawa yayi magana, kar ka amsa masa, ka ƙyale shi ya gama zaginsa da cin mutuncinsa, kar ka mayar masa. Abin da ya fi shine a sukutu, ka ja baki kai shiru. Kana mayar masa da martani, ka biya masa bukatansa, ya ji daɗi. A lokacin da ya ji daɗin ya tuɓa riga, ya yi rashin mutunci, ya yi ashar, a yi tashin hankali, kai kuma da mutuncin ka ya zubar maka da mutunci. Amma idan kai shiru ka ƙyale shi, to da bakin ciki zai mutu. Wannan shirun da kai ya fi ka masa dukan shan gishiri wanda ba zai iya tashi ba. Shirun ya fi zafi. Saboda haka al'iradu an jahlil jahilina min sifatil muminin, kawar da kai ga barin jahilcin jahilai yana daga cikin sifan muminai. Kuzil afwa, ka yi riko da afwa, wa'amur bil urfi, kuma ka yi umarni da kyakkyawan aiki, wa a'rid anil jahilin, ka kawar da kai ga barin jahilai. Na wato biyar cikin fa'idodin wannan hadisin shine lokacin da aka faɗa maka gaskiya, ka ɗauki gaskiya, kar ka bijire. Ko ɗanka ne ya faɗa maka gaskiya, ka fi ƙarfin zuciyanka. Zuciyanka za ta yi ta ƙoƙarin ta nuna maka girman kai, yanzu wane ne zai faɗa min, kar ka bijire. Idan an faɗa maka gaskiya, da kai da zuciyanka ka san in gaskiya ne ka san gaskiya ne, in ƙarya ne ka san ƙarya ne. To in an faɗa maka gaskiya, take ka karɓi wannan gaskiyan, ka yi amfani da wannan gaskiya. Ko da ɗanka ne ya faɗa maka, ko bawanka, ko yaronka, ko wanda kake ganin ba kowa ba, ya zo ya ce wane kaza da kaza ɗin nan shine daidai, da a bar kaza, To ka fifita gaskiya akan son zuciyanka. Duk masu irin wannan sifan Allah yakan ɗaukaka su ɗaukaka mai ban mamaki. Da akwai mutanen da an yi ijma'i akan masu wannan ɗabi'an da wannan nagartan sukan fi kowa ɗaukaka da samun karɓuwa a zukatan mutane. Na farko, duk mutum mai tawazi'u, mai ƙasƙantar da kai, Allah ya masa ni'ima, Allah ya karrama shi, amma idan ya shigo cikin mutane baya nuna wa mutane yana da fifiko a kansu, baya nuna wa mutane shi wani ne. To galiban an yi ijma'i akan wannan, Allah yakan jefa soyayyansa a cikin zukatan mutane. Haka mutum mai karɓan gaskiya, an faɗa masa gaskiya take ya karɓi gaskiyan, ya yi amfani da gaskiya. An ba shi shawari mai kyau, take ya karɓi shawarin, ya yi amfani da shi. To an yi ijima'i akan waɗannan sukan zamo waɗanda suka fi kowa soyuwa a gurin mutane. Haka mutum mai kyauta da karamci, an yi ijima'i akan duk mutum mai miƙawa, mai sake hannu, to wannan dole mutane da su so shi kawai, ko yaya yake. Saboda haka idan an faɗa maka gaskiya, ka ɗauki gaskiyan ka yi amfani da shi, ba ka ragu ba, ƙaruwa ka yi. Amma yaya za ka yi ka faɗa wa mutum gaskiya? Menene yanayin da za ka fuskanci mutum lokacin da kake so ka faɗa masa gaskiya? Da yawa da akwai mutanen da wajen faɗa wa mutane gaskiya sukan kora mutane ga barin gaskiya ne. Dan za ka faɗa wa mutum gaskiya, ba za ka aibata shi a cikin mutane ba, dan idan ka zo ka faɗa wa mutum magana a cikin mutane, to tozarta shi kai niyan yi, ba gaskiya kai niyan faɗa masa ba. In kana son ya karɓi gaskiyan, akwai yanayin da za ka zo masa, akwai lokacin da za ka zo masa. Idan ka gama mutum yana cikin tsananin fushi, kar ka ce dole a lokacin sai ka faɗa masa gaskiya, ka bari sai lokacin da fushinsa ya sauka, saboda wannan fushin guguwa ce. Ka bari sai fushin ya sauka, sai ka yi magana da shi a lokacin da yake cikin nutsuwa, ba kuma a gaban mutane ba. Don yi masa magana a gaban mutane dai baza shi, dai ga kamar ba gaskiya kake so ka faɗa masa ba. Ba kuma ka faɗa masa da gatsali da cacan baki, kana jin cewa ai kai kana da aya, kana da hadisi, ka jawo aya, ka jawo hadisi, ka ci mutuncin mutum, kuma ka ce gaskiya ka faɗa masa. Ba gaskiya ka faɗa masa ba, baza ma shi kai, ka kore shi ga barin gaskiyan ne. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala hatta wanda suke bautan dodanni, Allah ya ce ga yanda za a yi a kira su zuwa ga gaskiya. Allah bai ce a je musu da hawan kawara da tunƙaho da takama ba. Allah ya ce a je musu da laluma, a kira su, kar ma a zagi allolin su. La tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmin. Kar ku ɓace su, kar ku zagi ababen bautan su, su ma sai su zagi Allah, sai su bazama gabarin karɓan gaskiya. Kuma yanzu abinda duniyar musulunci yake fama da shi kenan. Mutane ba su kiran waɗanda ba musulmi ba da sifa mai kyau. Har a yanzu a duniya akwai wanda ba su fahimci musulunci a matsayin addinin kwanciyar hankali da zaman lafiya ba, saboda waɗanda suka je isar musu ba su isar musu ta siffan da manzon Allah ya yi da'awa ba. Don haka wanda bai fahimci musulunci a siffan da manzon Allah ya zo da shi ba, kawai wasu 'yan baranda ne, ko wasu 'yan tawaye, ko wasu 'yan tada ƙashin baya, 'yan tada ƙayan baya, suka je da siffan tilasci ko da siffan musgunawa, suka je suka nuna musulunci haka yake. Idan mutum bai yi imani ba, malamai da yawa sun ce waɗannan suna cikin wanda Allah Ubangiji zai iya duba cikin al'amarinsu, saboda musulunci bai je musu ta sifan da manzan Allah ya zo da shi ba. Duk lokacin da zaka kira mutum da zuwa ga gaskiya, farko ya fara ganin gaskiyan a jikinka, mutajassidatun fika, ya fara ganin gaskiyan a jikinka. Sannan in zaka faɗa wa mutum gaskiya, ka kusance shi, ka san me yake damunsa, wai da yake kaza da kaza ɗin nan ma me yake damunsa, me yake ciki. Dan ko yana cikin strategy na da'awa, hikiman da'awa, idan za ku je da'awa wa mutane, ku fahimci wani abu ne yake damunsu. Suna fama da yunwa ne, ku je musu da abinci. Suna fama da fatara da talauci, ku je musu da kayayyakin sakawa. Suna fama da 'yan ta'adda ne suka buwaye su a gurin, ku je ku yi ƙoƙarin fahimtar da su musulunci ba ta'addanci ba ne. Kafin ku kira su zuwa ga Allah, ku fara zuwa musu da wani saƙo wanda haka manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama yayi. Wannan hadisin in da mu karanta fa'idodinsa, da mu ga fa'idodinsa yana da yawa. Hadisi na 51: an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qala: satakunu ba'di atharatun wa umurun tunkirunaha. Qalu: ya Rasulallah, fama ta'muruna? Qala: tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi daga Ibnu Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: satakunu ba'di afaratun wa umurun tunkirunaha. A bayana da a samu shugabanni masu son kai, masu son zuciya, masu karɓan haƙƙi su riƙe haƙƙin daga su sai wasu zaɓaɓɓu makusantansu. A bayana da a samu waɗannan shugabannin, kuma da su zo muku da al'amura iri-iri wanda ba ku jin daɗi, ba ku son wannan al'amura. Sahabbai sai suka ce: ya annabin Allah, in muka samu kanmu a wannan lokacin, da me kake mana umarni? Mu bijire ma shugabannin, mu yi musu mummunan addu'a, mu la'ance su, me za mu yi ya Rasulallah? Annabi sai ce: tu'adduna al-haqqa alladhi alaikum, ku sauke haƙƙin da yake kanku. Me haƙƙin da yake kanku? As-sam'u wat-ta'a, ku yi musu biyayya kuma ku saurare su, amma ba biyayya akan saɓan Allah ba. Li'annahu la da'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, saboda ba wani halittan da za a bi shi sannan a saba wa mahalicci. Haƙƙi ne akan mutum ya yi biyayya wa shugabansa, ko da shugaban azzalimi ne, haƙƙi ne ka masa biyayya. Ko da shugaban yana aikata abubuwan da ba daidai ba, haƙƙi ne ka masa biyayya. Manzan Allah ya ce: tu'adduna alhaqqa alladhi alaikum, ku aikata haƙƙin da yake kanku, wa tas'aluna Allah alladhi lakum, haƙƙinku kuma da suka tauyaye, ku roƙi Allah, Allah Ubangiji ya ƙwata muku haƙƙinku. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari shi ya rawaici wannan hadisin. To, a wannan hadisin shi ma da akwai fa'idodi da yawa, akwai fa'idodi da yawa. Fa'idan farko, wannan yana nuni zuwa ga mu'ujizan manzan Allah. Dan manzan Allah in ya faɗi magana, to maganan sai ta faru kamar yadda alfijir take ketowa. Annabi in ya faɗi magana, bai taɓa faɗan magana aka zo aka ga maganan ba haka ba ne. Ba a taɓa tuhumansa da ƙarya ba. Maƙiyansa ma sun san shine mafi gaskiya a duniya. Allah bai halicci mai gaskiya kamar manzan Allah ba. Asdaqun nasi hadisan, mafi gaskiyan magana. Har maƙiyansa sun masa shaida da wannan a duniya. To a cikin wannan hadisin akwai ishara zuwa ga mu'jizan Sayyiduna Rasulullahi da ya ce a bayansa da a samu sarakuna masu son zuciya, masu son kai, da su kwashe haƙƙin al'umma, sai su mayar da wannan haƙƙin daga su sai makusantansu, daga su sai 'ya'yansu da danginsu. Ramin kura daga ke sai 'ya'yanki. Kuma in an ce sarakuna, ba wai ana nufin sai sarakuna masu fada ba, ana maka maganan har da 'yan siyasa, ana maka maganan shugabannin ƙasashe, a gwamnoni, a ciyamomi, kai har kansuloli. Duk wanda ya samu kansa akan wani shugabanci na haƙƙi da Allah ya ɗaura masa na shugabantan al'umma, sannan ya zalunce su, ya shiga cikin wannan hadisin. Manzan Allah ya ce masahabbansa, a bayana za a samu shugabanni masu son kai wanda da suna kwashe haƙƙinku, suna mayar da haƙƙinku zuwa ga wasu daban, suna mayar da haƙƙinku zuwa aljihunsu, daga su sai makusantansu, kuma da suna aikata munanan abubuwa wanda ba ku jin daɗi. Kaga har yanzu wannan hadisin zai iya fassara maka waƙi inda al'umma take ciki a yau. Shugabanni, kowane shugaba idan ya zo harkan shugabancinsa, abin da yake fara zuwa da shi shine duk ministocin da ba shi ya naɗa su ba, zai sauke waɗannan ministocin. Duk kujeru appointment masu gwaɓi duka zai sauke waɗannan kujerun, zai zo da nasa ne, ‘ya'yansa, makusantansa, danginsa. A ce maka gwamna ya ɗauki kwangila na biliyoyi ya ba ma ɗan cikinsa, ya ɗauki kwangila na biliyoyi, kai ba ma ɗan cikinsa ba, saboda rashin mutunci.
Sukan yi kamfanoni. Abinda za a yi na aiki, aikin da kuke ganin an mana titi kaza, an mana titi kaza, an mana titi kaza, makansu suka ba da kwangilan, kuma makamfaninsu suka ba da kwangilan. Kuma abu idan na naira 100,000 ne, insha Allahu za a yi shi a miliyan 100. A kwanan nan ake bayanin babban kamfanin man fetur na ƙasan nan, aka ce L da a ƙara, menene sunansa ne wai? NNPC. L ɗin da aka ƙara a NNPC, NNPCL, to wannan L ɗin da aka ƙara ɗin, iya L ɗin abin da aka yi kwangilan ƙara ta naira biliyan 7, in ya inganta maganan da aka faɗa ɗin. To kuma fiye da haka ma zai faru, fiye da haka zai faru. Shugabanni sun zama azzalumai, sun shaƙi guban duniya. Kuma wallahi wanda zai yi irin wannan zaluncin ba zai gama da duniya lafiya ba. Kar ka taɓa zaton za ka cuci mutane, ka ci haƙƙin mutane, ka yi dalilin zubar da jinin mutane, ka ga cewa babu wanda yake da iko sai kai, ka zaci cewa kuma wai da ka tsallake, wai dan ka gina masallatai, dan ka yi kaza, dan ka yi kaza, wannan abun da su kai ka gurin Allah, wallahi ba za su raba ka da duniya lafiya ba, za ka bar duniya lafiya ba. Yanzu abun bakin ciki, za ka ga gwamnati ta gina gidaje guda 100 ko guda 1000. Wallahi gidajen nan sai su kai shekara 10 ba a raba gidajen nan ba, sai su kai shekara 10. Kai ƙarshe da a gina gidajen har ya kai ga a sace kwanukan gidan, a sace katakon saman gidajen, gidajen ma su rushe, ba a rabar da gidajen ba. To sai ka tambaya, dama sun gina gidajen dan a zauna a ciki ne? Ba dan a zauna a ciki suka gina ba. Sun gina ne domin su ba ma kansu kwangilan gina gidan. Gidan naira miliyan 1 insha Allahu da su gina shi a naira miliyan 15. Shikenan sai a tafi a bari. A gina abu santa mai kyau na amfanar da matasa. A garin Kano aka gina wani santa mai kyau na amfanar da matasa. Ina tsammanin wanda aka ce ya gina wannan santan wato da hannun Dangote aka gina wannan santan. Santa ne wanda komai akwai a ciki. Amma wannan santan insha Allahu yanzu ya zama sansanin beraye, ba a komai a gurin. Ga kwamfiyutoci, ga kekunan ɗinki, ga abubuwan haɗa takalma, ga wannan, ga wannan, ga wannan, amma gurin ya riga ya rushe. Ga matasa kuma suna nan akan hanya, ana ba su ƙwayoyi, ana ba su barandami, ana ba su adda, suna sare-sare, ana ba su sanduna, suna gunda, domin a zo a ci gaba da yi wa mutane shugabancin kama karya. To mutum zai zaci zai gama yin wannan dan ka biya wasu umara sun je sun yi umara, ko dan ka biya hajji ma wasu, ko dan ka je kai ka gina masallatai, shikenan kana tsammani shikenan ka sha a gurin Allah? Wallahi ba za ka kai labari ba. Ba azzalumin da zai yi irin wannan zaluncin ya kai labari, babu kan da zai je. Allah ya kiyaye mu. Innaha satakunu ba'di athara. Manzan Allah ya ce a bayana za a samu shugabanni azzalumai wanda suke son kai, suke kwashe haƙƙin al'umma su mayar daga su sai wasu. Wa umurun tunkirunaha, da kuma al'amura wanda wato kuke ƙinsu. Sahabbai suka ce, to ya Rasulallahi, yaya za mu yi? Annabi sai ya ce, da ku sauke haƙƙin da yake kanku. Kun ga yana daga cikin fa'idan wannan hadisin har yanzu shine shugaba idan azzalumi ne, ba mummunan addu'a da ka masa ka tsine masa ka la'ance shi ba, sai dai in yayi wani aiki wanda shari'a ta halatta a yi tsinuwa a kai. Ba zanga-zanga za ka fito ka masa ba, sai dai zanga-zangan tunda yanzu ba muna yin wato menene hukunci da Alkur'ani da sunna ba ne, ana yin hukunci ne da constitution. Constitution kuma ya ba da dama a fito a yi zanga-zanga, ya ba da dama a fito a nemi haƙƙi, amma zanga-zangan lumana, ba zanga-zangan zubar da jini da ƙone-ƙone da fashe-fashe ba. To ainihin abin da manzon Allah ya karantar shine isma'u wa ati'u wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun. Ku ji ku bi, ko da shugaban da aka ɗaura muku bawa ne, ko da shugaban da aka ɗaura muku yana da rauni, ku yi masa biyayya, ku bi shi. Idan ya zalunce ku, ku dai ku sauke haƙƙin da yake kanku, zaluncin da yake muku kuma ku dawo ku roƙi Allah, Allah ya muku maganinsa. To wannan shine abin da wannan hadisin yake karantarwa. Muttafaqun alaihi. Wal atharatu, abin da ake nufi da al athara Shine al-infiradu bi shay'i amman lahu haqqun fihi, ka kaɗaita da wani abu ga barin wanda yake da haƙƙi a kansa. Haƙƙin mutane 10, sai mutum ɗaya ko mutum biyu su kaɗaita da wannan haƙƙin, shine abin da ake nufi da al'atharatu. Wa an Abi Yahya Usaid ibn Khudayr radiyallahu anhu anna rajulan min al-ansar qala ya Rasulullah, ala tasta'miluni kama sta'malta fulanan? فقال إنكم ستلقون بعدي أثرة فاصبروا حتى تلقوني على الحوض. Daga Yahya ibn Usaid ibn Khudayr. Usaid ibn Khudayr sahabin manzan Allah ne, yana da ɗa Yahya. Shine hadisin nan dai na akwai wani hadisin Usaid ibn Khudayr wanda da yawa wato sufaye suna kafa hujja da shi a babin abin da ya shafi mukashafa da kuma waridat da Allah ke saukarwa a cikin zuciyan waliyai, wanda Usaid ibn Khudayr yayi mafarki, ko ba mafarki yayi ba, yana cikin karatun Qur'ani sai kawai ya fito, sai ya kalli sama, sai ya ga inuwa da gajimare ya sako kamar da ya rufe gidansa. Ɗansa Yahya yana bacci, shi Yahyan da yanzu muke karɓan hadisinsa yana bacci, ya ga dokin gidansa ta tsinke tana ta zaga gida, tana gudu tana tsalle. Ya tsorata, ya ce in ina karatu sai in ga dokin tana ci gaba da bazama tana zaga gida, in na yi shiru sai na ga ta yi shiru ta tsaya, sai da na ji tsoron kar wani abu ya samu ɗana Yahya. Ya ce sai na bar karatu. Sai da gari ya waye na zo na ba wa manzon Allah labari, na ce ya Rasulullahi, talautul barihatal qur'ana fajalat farasi wa kullama talautu jalat wa kullama sakattu sakatat. Jiya na yi karatun Qur'ani, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Annabi sai ya ce masa tilka mala'ikatullahi tatasamma'u lil qur'an walau zalalta lazallatil mala'ikatu hatta tasbiha. Ai mala'iku ne suka zo suna sauraron alqur'ani, da ka ci gaba da karatu da gari zai waye ma a zo har mutane su zo su ga wannan abun mamaki din. To shi wannan Yahya din shine ya karɓi hadisin daga gurin wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wani mutum daga cikin al'ansar ya ce ya Rasulallah, ala tasta'miluni kama sta'amalta fulanan, bara ka ban wani matsayi kamar yadda ka ba ma wani matsayi ba, bara ka sa ni wani aiki kamar yadda ka sa wani aiki ba? Faƙala, sai manzan Allah ya ce innakum satalqauna ba'di afara, a baya na za ku haɗu da shugabanni masu son kai, masu cin haƙƙi, su daƙile haƙƙin mutane tsakanin ɗaiɗaiku. Annabi sai ya ce fasbiru, amma ku yi haƙuri, hatta talqauni alal haudi, har sai kun haɗu da ni akan tafkin Alkausara. Kun ga wannan hadisin ma yana daga cikin fa'idodinsa. Mutum ba zai ce da kansa a bashi wani matsayi ba. Kai da kanka ka zo kana takara kana nema ma kanka matsayi, a cikin adabu na addini babu wannan. Sai dai idan a gurin ba wanda ya cancanta sai kai, kuma ka san ka cancanta za ka iya yi, kuma idan baka karɓa ka yi ba, bara a samu wanda zai yi kamar yadda ya dace ba, to babu laifi ka ce zan iya, ku bani matsayi kaza, kamar yadda Annabi Yusuf ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi, ka ɗaura ni akan aikin da ya shafi wato minista na harkokin gona, na harkokin noma. Kuma haka aka ɗaura shi akan minista Annabi Yusuf alaihi salam, Allah ya bashi mulki kuma Allah ya bashi annabta gabaki ɗaya. To sai aka ce babu laifi idan kana da wani aiki, wani bai wanda zaka iya amfanan mutane da shi, sai ka ce eh zan iya yin kaza, a ɗaura ni a matsayi kaza, babu laifi. Amma ka zo kana gasa, kana ƙoƙarin sai ka yi bitin ka fiwa ne don ka je ka hau matsayi kaza, wannan babu shi a cikin addini. Duk wanda ya zo da kansa ya ce a ɗaura shi akan wani matsayi kaza, to haramta masa ake yi. Sakamakonsa shine alhirman, a hana masa wannan abin. Wanda ya fi cancanta da abu shine wanda ya guji abu, wanda ya nuna shi baya bukatan wannan abu. Amma wanda shi da kansa ya ce gani a bani, to a yi taka tsantsan da shi, saboda bai dace ta iya yiwa. Kuma ba dole wajen ba da abu Wai dole sai mai imani ne 100% ba, ba haka ba ne. Da a iya samun wanda yana da ya cancanta a bashi, amma ba za a bashi ba, sai a ba ma wani. Saboda mene? Saboda wani dalili na toshe wata ɓaraka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da aka yi yaƙi, aka zo aka rabon ganima, sai manzan Allah ya ba wa almuhajiruna ganima da yawa. Sai al'ansar, mutanen Madina, sai suka ji wani abu a ransu, sai kaman suna ce, yaya za a yi Annabi Muhammad? Kun san ɗan adam gajiyayye ne, ɗan adam yana da rauni. In banda ɗan adam yana da rauni, annabi ya yi abu ka ce yaya za a yi? Ai Allah ne ya yi, ba wanda ya isa ya ja da al'amarin manzan Allah. Annabi ko ce maka yayi ciro ranka ka ba ma wani kyauta, ka ƙara masa a ransa, ransa su zama biyu, ciro ranka miƙa. Fadainahu bil arwahi law kana yuftada fa kullum bihi ba'da dalali qad ihtada. In annabi ya ce babanka ne wannan, kashe shi, to kashe shi za ka yi kawai. Babu maganan babana ne yayi zan yi in kashe. Ai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama maganansa yankan wuƙa ne, ba a jiran komai idan manzan Allah ya yi magana. Yana yin magana. Yanzu yaya kuke ji a ranku su a ce sun tafi da kayan duniya ne, ko kuma kun tafi da Annabi Muhammad? Ga annabi a cikinku, alamu anna fikum Rasulallah. Ai kaga wanda ya tafi da abun duniya da wanda kuma aka bashi Annabi Muhammadu, ai bara a hada ba ai. Shikenan sai suka kama murna kuma suna farin ciki. To wannan annabi ya ce idan a bayana kuka haɗu da shugabanni masu cinye haƙƙi, masu son kai, masu son zuciya, to ku yi haƙuri, kar ku yi tawaye, ku yi haƙuri, kar ku yi fito na fito, ku yi haƙuri, kar ku ɗaga yatsa, ku yi haƙuri, kar ku yi la'ance la'ance da ƙone-ƙone, hatta talqauni alal haudi, har sai kun haɗu da ni akan tafkina na Alkausara ranar gobe kiyama. To za mu cika hadisi na cikon wannan babin, ina ganin in ya so sai kuma a wata satin insha Allah. Wa an Abi Ibrahim Abdullahi bin Abi Aufa radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi ba'di ayyamihi allati laqiya fiha al'adu intazara hatta idza malat ash-shamsu qama faqala ya ayyuha an-nasu la tatamannaw liqa'a al-aduwi was'alu Allah al-afiya fa idza laqitumuhum fasbiru واعلموا أن الجنة تحت زلال السيوف. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم منزل الكتاب ومجري الصحاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب أهزمهم وانصرنا عليهم. متفق عليه. Daga Abu Ibrahim. Abu Ibrahim shine Abdullahi ibn Abi Aufa, Allah ya ƙara musu yarda da shi da babansa. Ya ce manzon Allah a cikin wasu kwanaki wanda a wannan kwanakin kwanakin yaƙi ne, manzon Allah ya zauna har sai da rana ta karkata, ma'ana bayan sallan azahar rana ta karkata daga tsakiyan sama, sai manzon Allah ya tashi sai ya yi huɗuba. A cikin huɗuban yana ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, la tatamannau liqa al-aduwi, kar ku yi burin yaƙi, kar ku yi burin ku haɗu da abokin gaba. Ba a burin yaƙi, ba a neman fitina in tana kwance. Fa idza laqitumuhum, idan kuma yaƙin ya zo kuka haɗu da su, fasbiru, duk jarraba wanda za ku gani ku yi haƙuri, kar ku gudu. Wa'lamu, ku sani, annal jannata tahta zilali suyufi, aljanna tana ƙarƙashin inuwan mashi. Summa qala nabiyyu, sai manzon Allah ya ce, Allahumma munzilal kitabi, ya Allah wanda ya saukar da littafinsa Alƙur'ani, wa mujriyas sahabi, ya Allah wanda yake gudanar da girgije a sama, wa hazimal ahzabi, ya Allah wanda yake tarwatsa runduna, ahzimhum wansurna alaihim, Allah ka tarwatsa suka taimake mu akan su. Muttafaqun alaihi, an yi ittifaki akan wannan hadisi. To ba dole mu gama karanta fa'idodin hadisin a satin nan ba, amma zan faɗa, za mu karanta, za mu kawo fa'ida guda uku na wannan hadisi. Na farko, ba a neman fitina, ba a neman yaƙi. Duk ƙarfin da kake da shi da fawon da yake hannunka, to kar ka nemi fitina ko mun kashinta, kar ka nemi yaƙi ko mun kashinsa. Yaƙi Yaƙi bayi da gaba, ba a san iyakansa ba. Yaƙi ita wato sijal ce. Kar ka ga kana da ƙarfi ko kana da sojoji, za abin zai iya juyewa a kanka. Misalin abin da yanzu yake faruwa da ƙasan Amerika da ta zo tana yaƙin Iran. Ai ta tara duk ƙarfin da take da shi, ta tara duk makaman da take da shi. Tana jin man ashaddu minna quwwa. Lokacin da za su turo jirgin Abraham Lincoln, ji suke yi kaman kawai duk ƙasan da suka ga daman su ɗaga ta, da su ɗaga wannan ƙasar. Mun turo da mafi girman jirgi wanda ba wani ƙarfin soja da ya kai wannan jirgin. Haka Donald Trump yake faɗa. Jirgin ta zo Middle East ɗin, aka sake turo wani jirgin, amma da kansu suka ɗaga jirgin suka gudu da jirgin. Da kansu suka gudu da jirgin. Ayatullahi Khamenei ya ce, idan kun zo da jirgin da yake da ƙarfin da ba ƙarfin da ya fi shi, to amma kuma makamin da zai iya narkar da shi a ƙarƙashin ruwa ya iya sinkin ɗinsa ya fi wannan jirgin ƙarfi. Farko-farkon yaƙin sai suka fara da awan sun gama da duk wani albunar tahtiya, duk wani gine-ginensu na ground na cikin ƙasa sun gama da wannan gine-ginen, sun gama da missile ɗinsu na ballistic, sun gama da kaza, sun gama da kaza. Wai hal Donald Trump yana ce su fito su miƙa wuya, ku fito kawai ku miƙa wuya, ku ajiye makamanku. Saboda idan mutum ya sha giyan mulki mahaukaci yake zamowa. Amma kuma da suka ga fitinan da tafi ƙarfinsu, su kuma Iran sai Allah ya ba su wani abu kawai, sai Allah ya nuna musu wani shiryan, wani jijiyan da duniya da shi take numfashi, shine Madiqu Hormuz. Sai suka je suka katsa wannan gurin, suka jefa algam bama bamai a ƙarƙashin wannan gurin wanda suke control ɗin wannan bama bama. Ba a san a ina bama baman suke ba, ba a san yadda za a iya a ƙwace gurin ba, ba a sani ba. Duk jirgin da suka ga daman ta zo da ta ƙetare wannan wajen, in suka ga daman ɗaga ta, da su ɗaga ta. Su da kansu suka zo suna maganan a zo a zauna a tawilatul mufawada, a zo a zauna a sasanta, a zo a zauna a yi kaza, a zo a zauna. Bayan da suna cewa a fito a miƙa wuya. Ainihin yaƙin an fara yaƙin ne da sunan da a karya nizam na musulunci da ake yi a Iran. Da wannan aka fara yaƙin. Ana cikin yaƙin suna ta ziga mutanen Iran akan su fito su yi zanga-zanga, su fito suna ƙoƙarin neman Kurdawa su ba mu Kurdawa makamai domin su zo su yaƙi Iran. Suna ƙoƙarin su tada fauda, su tada saura a cikin Iran ɗin. Abin ya ƙi yiwuwa musu. Suka haɗa kai da duk duwalul Khalij. Duk duwalul Khalij ɗin nan sansaninsu suka bayar. Ƙasashen da ba su ba da sansaninsu ba 'yan kaɗan ne. Daga cikinsu akwai Masar da akwai Oman. Amma duk sauran suka ba da da sansaninsu, ba ma da sansaninsu ba, da dukiyansu aka zo ana ƙoƙarin sai an kawar da Iran. Wannan yaƙin da ake yi da Iran ɗin kaman ƙarfin duniya ne aka taura aka tara ake so a kawar da ita. To a nan kawai da ka gane cewa yaƙi ba cika baki ba ne, yaƙi ba kuri ba ne, yaƙi ba ƙarfin makami ba ne, yaƙi shi wani abu ne wanda wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Duk zaluncin azzalimi idan Allah ya ga daman kawar da shi zai kawar da shi da sauro. Ai haka Allah ya yi mana maruz. La tahqiranna saghiran fi mukhasamatin innal ba'udata tudmi muqlatal asadi. Kar ka raina ƙarami wajen faɗa ka ce ai dan ƙarami ne zan taka shi dan murkushe shi. Ka sani sauro in ta makale a kunnen zaki sai dai kaga zaki yana hawaye, bai san yadda zai yi da ita ba. A yanzu suna nan suna cika baki, amma wallahi yaƙin ya karye musu. Sun yi asaran da ba su taɓa yi ba, sun yi nadama, kuma dama an faɗa masa, an faɗa musu kar su fara, sun fara, kuma Allah Ubangiji ya karya su, kuma Allah zai ci gaba da karya su. Waɗanda kuma aka shahadantar da su a can Iran, duk wani nasara sai an samu wani abu wanda wannan abin yake jawo nasara. Wannan jinanan da aka zubar ɗin shi ya ba da nasara. Damiyat fil waga lituksiba menene ma urikat min ad-dami shuhada'u, inji Alfazazi ya ce kafan annabi da yayi jini a gurin yaƙi, yayi jini ne, annabi ya ji ciwo ne domin jininsa ya zuba ya sa albarka ma jinin shahidan da ya zuba a gurin yaƙi. Don haka babu wanda zai maka barazana da wani abu a duniya. Allah shi ya fi ƙarfin kowa a duniya, wa huwal qahiru fawqa ibadi. Ba wanda zai ce maka sai ya ga bayan wani a duniya, sai dai ya ga bayan kansa. Allah in kaga ya ga bayan wani, to Allah Ubangiji shi ya bar shi kawai.
Amerika bata taba zaton za ta yi sati ɗaya tana wannan yaƙin ba. Ta zaci cewa yaƙin kwana 3 ne kawai an gama da su. Yaƙin da aka yi na kwana 12, sun ce sun je gaba ɗaya sun kawar da sansanin nukiliya na Iran. Haka suka ce sun yi. Sun je sun kawar da sansanin nukiliya na Iran, babu wannan sansanin, sun karya alƙuduran nawawiyya. Amma a yanzu a teburin, yadda za ka gane makaryata ne, masu farfaganda ne, duk yaƙin su a ƙarya ya ƙare. Kuma duk abin da zaka ga gidajen jaridun nan suna yaɗawa, wallahi kashi 70 ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Idan kuma ba ƙarya ba ne, ba su suka ce sun kawar da uranium, sun je da jirage F-35 sun jefa bama bamai a guraren sansanin a Fordo ba? Ba haka suka faɗa ba a yaƙin kwana 12? Yanzu kuma an zo an zauna a teburin mufawada, su damuwansu maganar nukiliya ne. Sun ce saboda taksib na uranium ɗinta ya kai sama da 400 da wani abu, za ta iya yin nukiliya sama da guda 18 ko guda 19 da wannan taksib ɗinta na uranium ɗin. To da ba kun ce kun karar ba, da ba kun ce kun lalata ba, kuma har yanzu akan abin da suke rigiman kenan. Kuma Allah zai karya su insha Allah. Wallahi Allah zai yi maganin su insha Allah, albarkan manzan Allah. Saboda haka kar ka nemi fitina, kar ka nemi rigima. Ko kana da ƙarfi, kana da makami, kar ka nemi rigima. Amma kuma filosofin rayuwa ya ce idan baka nemi rigima ba, rigima ta zo har gida ta same ka, to kar ka juya ka gudu. Kar ka yadda ka juya ka gudu, ka tsaya ka yi gaba da gaba da ita. Guduwa shine mutuwanka, shine faduwanka. Ka tsaya a yi gaba da gaba da kai, ko da ganin bayanka aka yi, to kai ne mai nasara. Ba a guduwa wa yaƙi idan dai ta zo ta cimma maka, amma kai kuma kar ka tashi ka je ka neme ta. Duk wanda za su neme ka da fitina, kar ka tanka musu. Amma in suka rabto da fitinan, fitinan ta ingizo, to kai kuma ka yi mubashara da ita, Allah zai taimake ka in kai ne mai gaskiya. Shi kuma taimakon Allah ba dole sai ka ga kai ne a zahiri kai nasara ba. Za a iya kashe mutum a gurin yaƙi, amma shi yayi nasara kuma. Saboda haka ba a neman yaƙi, ba a neman rigima. Idan yaƙi ya zo ya same ka, alfitnatu na'imatun la'ana Allahu man aiqadhaha. Fitina bacci take yi, duk wanda ya tashe ta a bacci Allah ya la'ance shi. Annabi ya ce la tatamannaw liqa al-aduwi, kar ku yi burin haɗuwa da abokin gaba. Fa'ida na biyu na ƙarshe, in ya so wani sati sai mu ƙara bayani a kai, shine wannan addu'an da manzon Allah ya bayar. Idan kana hannun masu fashi da makami, ko kana cikin sammatsi saboda masu sace mutane, masu karɓan kuɗin fansa, ko kuma wani azzalimi ya sa ka a gaba zai ƙwace haƙƙinka, idan dai ka kama yin wannan addu'an, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya gudu. Kowaye shi, duk zaluncin mutum da ɗagawan mutum, ya zo ya fuskance ka, ka kama karanta wannan addu'an a gaban idansa, a zuciyanka kana karanta addu'an, kana hadarto da addu'an, kana karantawa. A'a, a kotu ne ka je kana maimaita addu'an a zuciyanka, wallahi shi da kansa zai tashi ya barka. Allah zai karya shi. Wani addu'a ne? Shine Allahumma munzilal kitabi mujriyas sahabi wa hadhimal ahzabi ahzimhum wansurna alaihi. Ya Allah Ubangiji wanda ya saukar da littafi, ya Allah Ubangiji wanda ya gudanar da girgije, ya Allah Ubangiji wanda yake tarwatsa runduna, ya Allah ka tarwatsa su, ka taimake mu a kansu. Wannan hadisin muttafaqun alaihi. Da mu tsaya a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.